In wanda ya ko biyar ɗin ya lawa, amma ya rake bijai Rasulullahi. Shi rake cikin hikima ta Ubangiji daga fadama aka zaɓo shi, aka yuka shi, in an juka shi wanda ka taɓo wani yashi, amma cikin hikima ta Ubangiji kai ta hawa ka tauna tsakuwa ba.
Saboda haka duk masoya annabi muka tara.
Eh. Da fari suna na Nazirin Faira, kuma ni a nan unguwan nake. Kowa ya san a gidan maza Tukuntawa, ko in ce gidan maza titin Sabuwar Gandu. Kuma kowa ya san ni da wannan suna. Wasu sun san ni, wasu ba su san ni ba. Wanda ba su san ni ba sun san ni. Wanda kuma suka san ni dama sun san ni a tsohon kwano ne ni. To bugu da ƙari mun duba, mun hanga, mun hango, mu matasa mun ga ba abin da ya kamata a ce mun yi wanda zai ƙara haɗa kanmu, haɗa zumunci irin wannan wasa na hayar rake. Wanda ka duba a nan gurin, ka duba ya gani hannunsa da rake, wala yara wala manya. Kuma wannan abu da muka yi, in Allah da har za mu yi lafiya, mu tashi lafiya, ko wani ba a zaga a gun nan ban Allah yadda. Bayan kuma muna godiya ga wannan abu da ake, matasa sun ba mu haɗin kai, wanda da ba ka mai magana sanadiyar wannan abu sai ga yanzu wata reta kuke da shi. Kuma ba maza ba mata a wannan abu, kowa mun gayyace shi. In wanda ya ko biyar ɗin ya lawa, amma ya riƙe bijai Rasulullahi. Wannan abu mun ji da yi ba zan komai ba. Mu hakan nan kawai a cikin mu babu ma mai sana'ar sai da rake. Kawai dai mun duba mun gani ya kamata a ce wannan abu dai, wannan shi rake cikin hikima ta Ubangiji daga fadama aka zaɓo shi, aka yuka shi, in an juka shi wanda ka taɓo wani yashi, amma cikin hikima ta Ubangiji kai ta hawa ka tauna tsakuwa ba.
Yawa sai tashi. Ya za a yi? Za ka yi mai magana ne? Kowa ya zauna, kowa ya zauna. Sarki ina sarki, sarki yana ina?
Ni ne nan mataimakin sarkin mashaya rake na gidan maza titin Sabuwar Gandu, Kabirin Malam. Gani ga na kusa da ni hannun dama na Abba, ga Sol Diaz. Da fatan al'umma kowa ya iso lafiya, kuma wannan rake mun gaita al'umma don a shasa, kuma kowa ya ji daɗin wannan abu. Wannan ce rana ta farko da muka fara. Saboda haka kowa, masu kankara suna yi, masu sha a zaune suna sha. Saboda haka kowa sai ya san matsayinsa. Yanzu yadda muke ganin abin yadda za a tashi. Raken na aƙalla a can dai mun ajiye ya kai dami 4. A nan kuma mun ajiye kamar dami 8. Saboda haka duk masoya annabi muka tara da waɗanda suka halarci wannan zama gurin shan rake namu. Saboda wannan ita ce shekara ta farko da muka fara. Kowa kuma sai rake yana da muhimmanci a jikin ɗan adam saboda kare haƙƙin sai da rake. Wannan ma ya fara ba mu ƙarfin gudunmuwanmu, Lawali mai sai da rake. Yawwa jama'a, a tafa Lawali mai sai da rake domin ya ba mu gudunmawa. Rake shi ba tsakuwa, shi rake dama kun san a taɓo yake wani a yashi. Abin da ya sa rake a tsakuwa ko a yashi, sai ka ji ka sha babu tsakuwar, ka sha ba za ka ji tsakuwar ba, babu taɓan, kuma in ka gutsura babu ƙura, kuma shi ba za ka wannan ɗinsa ba, ba zama aka yi aka tace ba, amma kana ɗaukar rake in ka matsa ruwa ya fito, in ka girgiza ka karkaɗa ba za ka ji ruwan ba kamar haka, amma in ka haka
Ƙara lafiya.
Kai ka san dole rake da zaƙi. Jama'a ta ba Kabirin Malam.
Ba maza ba mata a wannan abu, kowa mun gayyace shi. Wanda ya ko biyar ɗin yau zai zaba, amma ya riƙe bijayi Rasulullahi.
Kai, kauce da Allah, kauce ku ɗan yi baya.
Ga kana ganka a gurin shan gurin wannan taro da aka haɗa na shan rake. To, wani irin farin ciki kake ji da wannan taro da aka haɗa?
Gaskiya muna farin ciki da wannan rana mara misaltuwa, ranar shan rake ta duniya ta samari ta 'yan gidan mara, unguwar gidan mara. Wannan rana muna farin ciki sosai da Allah ya kawo mu wannan rana. Muna godiya sosai, Allah ya ƙara nuna mana ta baɗin baɗaɗa. Allah ya nuna mana shekara mai.
Ka sha ya kai sanda nawa?
Gaskiya dai wannan ne ba zai misaltu ba. Kawai sha nake dai, ban san adadin yadda na sha ba. Kawai karya nake ina sha.